A cikin labaran duniyar na PNB a yau kuwa, za ku cewa bankin Najeriya ya ce fara jigilar man fetur daga matatan mai ta Dangote zai kawo sauƙi ga sha'anin harkar man fetur a ƙasar nan. Wanda ce kuma hakan zai taimaka wajen rage tsadar kayayyakin abinci wanda ake fuskanta a ƙasa baki ɗaya. Sannan mai shari'a Binta Nyako ta babbar kotun tarayya da ke Abuja ta janye daga shari'a nan ta jagoran 'yan aware na Biafra wato Nnamdi Kanu a game da shari'ar da take yi masa. Sannan a ɓangaren labaran ƙasashen waje kuwa, za ku cewa shugabannin ƙasashen duniya da kuma na da suke jawabi a babban taro na Majalisar Ɗinkin Duniya sun yi kira ne da ɗauki dukkanin matakai da suka kamata domin ganin an kawo ƙarshen rikici da ke ci gaba da ƙara tsanani tsakanin Isra'ila da kuma ƙungiyar Hezbollah ta Lebanon. Sannan a ɓangaren wasanni kuma, kun ji cewa Arsenal dai tana shiri ne na gabatar da tayi kan ɗan wasan wato Serbia Dusan Vlahovic daga Juventus a kaka ta gaba. To jama'a, assalamu alaikum, ga kuma cikakkun labaran wanda ni Aminu Dahiru zan karanto muku. Ga kuma labaran bi da bi. Babban bankin Najeriya wato CBN ya ce fara jigilar man fetur daga matatan mai ta Dangote zai rage farashin sufuri da kuma kayayyakin abinci da ake fuskanta a Najeriya. Mr. Olayemi Cardoso ya bayyana hakan ne a hirarsa da manema labarai bayan taron kwamitin tsare-tsare kan harkokin kuɗi wato MPC wanda aka gudanar a birnin tarayya Abuja a game da matakan da ake bi don farfaɗo da sha'anin tattalin arziki. Kwamitin ya nuna ƙwarin gwiwarsa cewa samar da man fetur daga matatar ta Dangote zai taimaka gaya wajen ganin an rage farashin kayayyakin masarufi wanda yanzu haka dai yake ci gaba da ta'azzara da sassa a ƙasan nan. A kuma dai zai taimaka wajen rage bukatu na kudade na ƙasashen waje da kuma ake yi domin ganin an yi amfani da kuɗaɗen wajen shigo da man fetur daga ƙasashen waje zuwa Najeriya. Sannan a watan Satumba ne dai babban bankin na watan Satumba ne dai babban kamfanin na man fetur na Najeriya wato NNPC ya fara jigilar man fetur a karan farko daga matatan man fetur ta Dangote, kamar yadda gidan talabijin na Channel ya bayyana a wata hira da aka yi da shi ministan. Babban bankin Najeriya kuwa ya ce dai ƙarin kuɗin ruwa zai dinga da aka rinke yi akai-akai zai taimaka wajen daɗa ƙarfafa gwiwa na 'yan ƙasa game da wato tunanin da suke yi na tunkarar samun amfani da kuɗaɗe na cikin Najeriya wanda ake amfani da su wurin sha'anin kasuwanci a sassan ƙasar nan. Gwamnan babban bankin na Najeriya Olayemi Cardoso ya bayyana hakan ne inda ya ce wannan mataki da aka sake karawa na ƙarin kuɗaɗen ruwa wanda hakan dai ya kai yanzu haka dai kimanin naira wato kashi 27.25 ne. Jim kaɗan dai bayan kammala wani taro na kwamitin harkokin kuɗi ne ya bayyana wannan matakin da aka ɗauka. Hakan dai yana nufin cewa mutumin da ya ci bashi na banki a yanzu haka dai zai biya kuɗin ruwa da ya kai kimanin kashi 27.25 na kuɗaɗe da ya karɓa daga bankin. Bankin CBN dai ya kuma ƙarar cewa an ɗauki wannan matakan ne domin ganin an rage hauhawar farashin kayayyaki wanda ake fuskanta a Najeriya. To domin jin ƙarin haske a game da irin wannan matakin kuwa da kuma irin ci gaba ko akasin haka wanda masana da dama suke bayyana ra'ayoyinsu daban-daban, yasa a cikin shirin dai za mu nemi wani masani kan sha'anin harkar tattalin arziki, Malam Yusha'u Aliyu, domin ya mana ƙarin haske a game da manufar wannan mataki da babban bankin ya ɗauka na ƙara kuɗaɗen ruwan don jin cewa ko hakan za ta iya haifar da ɗa mai ido ko kuma akasin haka.
Banki kullum a yadda ake gudanar da waɗannan alƙaluma wanda aka ba babban banki domin ya kula da hauhawan farashi, a samu daidaito na farashi, abin da ake ce mishi economic price stability, to yana amfani da waɗannan hannaye wanda aka bashi wanda ake ce musu monetary tools, kuma ya ta amfani da su kusan a shekara 2 a jere, tun yana kashi 11.5 aka ta ƙara shi har ya kai a wato wannan kaso wanda shine mafi girma a tsakankanin nan, wanda kuma ake tunanin cewa a shi wannan ƙarin kuɗin da ya yi musamman kashi 50 na watan da ya wuce, wato 50 basis, da kuma wannan watan shi ma da aka ƙara wanda ya ɗaga kuɗin ruwan, ana tunanin 'yan kasuwa masu zuba jari su za su zo su ƙara zuba jari. Sannan kuma ya nuna cewa da wato kuɗin ajiya, wato abin da ke ce mishi foreign reserve na Najeriya, ya ƙara yawa kaman lokaci mai tsawo ba a samu irin wannan ba. To amma babban abin da makasudin bankin ya kamata shine ya daidaita farashi a cikin tattalin arzikin ƙasar. Duk da alƙalman hauhawan farashi sun nuna cewa hauhawan farashi ya ragu da kusan kashi 2 daga wancan watan zuwa wannan watan. To amma bai ya wannan ƙaruwan bai fa shafi abubuwa da dama wanda su ne suka fi azabtar da mutanen ƙasan, wato musamman abinci wanda ya shafi shinkafa wacce ita ce tafi zama zuwa. Amma lallai an samu ɗan ragowa ka duk mai siyan tumatir a kasuwa ya san cewa da in ya ba da 2,000 yawan da za a bashi ya sha bamban da yanzu, wato ma'ana yanzu ya ɗan ƙaru kaɗan. To kaga za mu ce babban bankin a ƙarin kuɗin ruwan nan zai ci gaba da haifar da tannaki ne ma 'yan kasuwa waɗanda su ne suke karɓar basussuka a banki, kuma in sun karɓi bashi aka ƙara kuɗin ruwan nan, so sai sun nemo kuɗin a hannun mutane, tunda shi babban bankin makasudin ƙarin kuɗin nan shine ya rage kuɗin da ke zirga-zirga wanda ya kai sama da tiriliyan 3 a cewan babban bankin.
To amma kana ganin cewa akwai yiwuwar duk da haka idan aka ci gaba da ƙara wannan farashin wannan kuɗin hannun ruwan zuwa nan gaba abin ba zai ƙara taɓarɓar tattalin arziki ba kuwa?
Yana taɓarɓara tattalin arziki kamar yadda na gaya maka, akwai alƙalman da shi banki ya dogara da shi. Kamar yanzu ƙarin albashi ne da aka ce misali an yi ma ɗan Najeriya ƙarin albashi, to sai ka tambayi ƙarin albashin ya ƙara kyautata rayuwan shi wanda aka ƙara ma da zuri'a. To shi ƙarin kuɗin ruwan nan waɗanda ake ƙara ma a karon farko ana ƙara ma bankuna ne, su kuma bankuna su ƙara ma 'yan kasuwa masu aron kuɗi, su kuma 'yan kasuwa masu aron kuɗi idan suka fito da kayan su ko taliya ko siga ko fulawa, su kuma su ƙara maka kuɗi. To in sun ƙara maka kuɗi, kai da ka siya ƙarfinka ne yake ƙarewa a kasuwa. Shi yasa kake ganin da dama daga cikin abubuwan da yake yi mun yadda ya amfani da alƙalma, amma ni tun ban yadda wannan alƙalman su ne zahiri za su sauko da hauhawan farashin da Najeriya take fama da shi ba, saboda akwai dalilai da dama. Ɗaya daga cikinsu shine wannan da tataccen man fetur wanda ƙara kuɗinsa zai ƙara kuɗin wato sufuri, da kuɗin sufuri ya ƙaru, kuɗin da za kayayyakin da za a ɗauka su ma kuɗinsu zai ƙaru. To haka kuma zai koma ya shafi ko'ina. Ainihin hauhawan farashin ya faru ne saboda kasancewa ƙasan tana da jama'a masu yawan gaske. Bayan tana da jama'a masu yawan gaske, ta dogara da shigo da abubuwa da dama daga ƙasashen waje, tun daga motocin da muke hawa, da man da ake sa mishi, da rigunan da muke hawa, da motocin gwamnati, da motocin manyan babban bankin, da duk abin da ka sani ana kwashe daloli ne a siyo su. To kaga ashe akwai matsalolin da ya kamata a duba a madadin a yi ta duba kuɗin ruwa da tunanin cewa kai kana buƙatan a zo a kawo maka dala.
Amma kuma duk abubuwan da zai hana ka shigo da dala in banda wannan kamfani na Dangote, wanda kullum muna daɗa godiya, muna daɗa jinjina ma Dangote, saboda ya zo ya kawo abin da zai rage buƙatuwar dala wajen siyo tataccen ɗanyen man fetur, zai kuma daɗa inganta yawan dalar da za ta kasance a ma'ajiya ta babban bankin Najeriya, wanda kuma zai taimaka wajen samar da daidaito, amma a dogon zango. A gajeren zango dole mu fuskanci matsaloli kamar yadda muke gani yanzu.
To mun gode sai Shau da wannan gudunmawa da ka bamu. Tumadalla. Mashari'a Binta Nyako ta babbar kotun tarayya da ke Abuja, wadda ita ce take gudanar da shari'a na jagoran 'yan aware na Biafra wato Nnamdi Kanu, ta janye daga shari'ar da take gudanarwa a kansa. Ta janye ne dai a ranar Talata bayan Mr. Kanu ya mika buƙatar hakan, domin a cewarsa dai ba shi da ƙwarin gwiwa na samun adalci a wajenta. Tun a farko dai lauyan gwamnatin Najeriya Adegboyega Awomolo ya bayyana wa kotun cewa akwai wani shaida dai da yake so ya gabatar ne, amma kuma yana buƙatar a bashi kariya. Sannan kuma ya ce a shirye yake domin ya ci gaba da sauraron karar da ake kan gudanarwa. Sai dai lauyan Nnamdi Kanu Aloy Ejimakor ya bayyana wa kotun cewa ba su shirya ci gaba da gudanar da shari'ar ba, inda ya ce dai an hana wanda yake wakilta dai damar shiryawa domin kare kansa. Lauyan dai na cikin magana ne a gaban kotun ne da Nnamdi Kanu ya mika, inda ya ce yanzu haka dai ya ba bashi wata dama ba. Bayan haka ne dai mai shari'a dai ta sanar da janyewarta daga shari'ar, sannan kuma ta ce dai za ta mika takardun ne zuwa babbar alƙalin ta kotun tarayya. Shugaban hukumar yaƙi da yi wa tattalin arzikin ƙasa zagon ƙasa wato EFCC Ola Olukoyede ya bayyana bayar da umarni na gaggauta bincike ne kan zargin cin hanci da rashawa wanda Idris Okuneye, wanda ake sani da suna Burske, ya yi wa wasu daga cikin jami'ai na hukumar. Wannan kuma ya sa dai shugaban na hukumar ya kafa wani kwamitin bincike domin tabbatar da gaskiya ko kuma akasin haka a game da zargin. Hukumar EFCC dai ta kama kuma gayyaci Okuneye zuwa ofishinta ne a da ke Lagos domin taimakawa wajen gudanar da binciken da ake gudanarwa. A wata sanarwa kuwa da kakakin hukumar Dele Oyewale ya fitar, ya tabbatar da cewa dai za a binciki zargin ne, sannan kuma za a fitar da sakamako idan aka kammala gudanar da binciken da ake kan aikin yi. Wata babbar kotu a jihar Kano ta hana jami'an siyasu 19 ɗaukar wani mataki da zai kawo cikas ga ko kuma tangarɗa ga zaɓen ƙananan hukumi a jihar da ke tafe, wanda ake shirin gudanarwa a wata mai zuwa. Hukumar zaɓe mai zaman kanta ta jihar Kano dai ta hannun lauyan ta Rilwanu Umar ta shigar da ƙaran ne mai kwanan wata 20 ga watan Satumba. Hukumar dai ta nemi kotu ne da ta hana waɗanda suke karar da ya kawo cikas ga zaɓen ƙananan hukumomi a 44 da ke faɗin jihar Kano da ake shirin gudanarwa. Waɗanda dai ake karar dai sun hada ne da jam'iyyar AP, sai kuma AA da kuma ADP har ma da ADC. Sauran sun hada da APC, APM, APGA, BP da kuma LP. Sannan sauran jam'iyyun ma sun hada da NRM da kuma NNPP har ma da PDP da dai sauransu. Suna daga cikin jam'iyyun da aka shigar da karar. Inda kuma nan take dai mai shari'a Sunusi Ado Ma'aji ya bayar da umarni na wucin gadi ne na hana waɗanda ake karar yin duk wani mataki da zai hana hukumar gudanar da aikinta wanda dokar ƙasa ta mata domin ganin an samu nasara wajen gudanar da zaɓen. Ado Ma'aji ya kuma dage da ci gaba da cewa za ci gaba da sauraron karan ne har zuwa ranar 10 ga watan Oktoba domin a ci gaba da sauraron karar da aka gabatar a kotun. Kwamitin da gwamnatin jihar Kano ta kafa domin duba halin da madatsun ruwan jihar ke ciki ya tabbatar da cewa dai wasu daga cikin madatsun ba su fuskantar barazanar ɓallewa a halin yanzu. Gwamnati ta ce dai ta ɗauki matakin tura jami'ai ne domin gudanar da bincike ne sakamakon ambaliyar ruwa da ta faru a Borno sakamakon yadda madatsun ruwa ta Alau ta ɓalle. Jihar Kano dai na da ɗimbin madatsun ruwa ne da ake amfani da su wajen noman rani da kuma samar da ruwan sha ga al'ummar jihar Kano. Kwamishinan ruwa na jihar Kano Ali Haruna Makoda ne jagoranci tawagar zuwa manyan madatsu na ruwa da ke faɗin jihar Kano. Haka kuma bayanin dai ya nuna cewa jihar Kano dai na da manyan madatsu ruwa 19 mallakar gwamnatin jiha Da kuma na tarayya kimanin daga kimanin a cikin ƙananan hukumomi da ke faɗin jihar. Injiniya Marwanu Ahmad Aminu shine kuma kwamishina a ma'aikatar ayyuka, kuma ya ce dai sun lura akwai 'yan matsaloli a wasu gurare, kuma za a ɗauki matakai domin ganin an shawo kansu, musamman ma a madatsar ruwan nan da ke Tiga. Ɗimbin makarantun firamare na jihar Jigawa wanda gwamnati ta bayyana cewa waɗanda aka tsugunar da wasu da ibtila'in ambaliyar ruwa ya shafa a yanzu haka, kuma dai har yanzu dai waɗannan mutane da ambaliyar ruwan ta raba su da mahallinsu suna ci gaba da zama a makarantun ne, duk da kasancewa ɗalibai sun koma makaranta. Hukumomin dai sun ce dai akwai akalla kimanin mutane 15,000 da ambaliyar ruwa ta tilastawa ficewa daga matsugunin su, inda kuma ka mayar da su makarantun gwamnati har guda 45. Mutanen dai da ambaliyar ruwan ta raba da muhallinsu sun kasance ne suna ci gaba da zama a gefe guda, yayin kuma da ɗalibai suke ci gaba da karatunsu a ɗaya gefen. Makarantar firamare ta garin Koyi da ke cikin karamar hukumar Miga a jihar kuwa tana ɗaya daga cikin makarantu da aka tsugunar da mutane da dama. Mutanen dai da suka fake a cikin makarantun sun shaidawa manema labarai cewa hakan suke zaune cikin azuzuwa tare kuma da jakunkunansu ba tare da fuskantar matsaloli daban-daban. Yanzu kuma bari mu je ga ɓangaren labaranmu na ƙasashen waje. A ɓangaren labaran namu na ƙasashen waje kuwa, shugabannin ƙasashen duniya da ke jawabi a babban taron Majalisar Ɗinkin Duniya sun yi kira ne da dakatar da rikici da ke ƙara tsanani tsakanin ƙasar Isra'ila da kuma ƙungiyar Hezbollah ta Lebanon. Shugaba Biden na ƙasar Amurka, shugaba ya shaidawa shugabannin duniya cewa babu wanda yake da sha'awar yaƙi a Gabas ta Tsakiya, kuma za a yi amfani da diplomasiya ne wajen ganin an samar da mafita a game da rikicin da ake yawan fuskanta. Haka kuma sakatare janar na Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres ya shaidawa taron cewa duniya dai ba za ta zuba ido wata ƙasa ta koma kamar ƙasar Gaza ba. Cikin dai wani sako da ya wallafa a shafinsa na sada zumunta, shugaban na Iran Masoud Pezeshkian, wanda kuma ya halarci taron a New York, ya zargi Majalisar Ɗinkin Duniya da rashin ɗaukar mataki a kan Isra'ila. Firaministan Birtaniya ya yi kira ne ga 'yan ƙasar kuma mazauna Lebanon da su gaggauta ficewa daga ƙasar a daidai lokacin da faɗa tsakanin Hezbollah da Isra'ila ke ƙara ta'azzara. Sai dai Keir Starmer ya ce dai suna duba shirin da ya kamata ne domin ganin an ɗauki duk tsarin da ya dace, saboda akwai haɗari na ɓarkewar yaƙi a yanzu. Ma'aikatar tsaro ta Birtaniya ta ce dai an girke kimanin dakaru 700 ne a Cyprus domin shirin ko ta kwana na kashe 'yan ƙasar daga Lebanon, sannan kuma ta gargaɗi matafiya da su kaucewa zuwa ƙasar. Kawo yanzu dai sojojin Isra'ila dai sun hallaka kimanin sama da mutane 500 ne tun bayan da aka kaddamar da hari a Lebanon a ranar Litinin, ciki kuwa har da mata da kuma ƙananan yara suka kai 150. Isra'ila ta ce dai za ta ci gaba da kai har-hare a kudancin Lebanon, duk kuwa da kiraye-kirayen da shugabannin duniya suka yi kan babban taro na Majalisar Ɗinkin Duniya domin ganin an tsagaita wuta. Ha kuma ma'aikatar lafiya ta Lebanon ta ce dai an samu ƙarin mutuwar mutum shida ne a daren Talata, inda jimillar waɗanda suka rasu ya kai kimanin 560 tun bayan ƙaddamar da har-hare da lugudan wuta da Isra'ila ta fara yi a ranar Litinin da ta gabata. Isra'ila da Hezbollah dai sun tabbatar da kashe Ibrahim Kobaisi, wanda kuma kwamandan Hezbollah ne da ya jagoranci karɓar makamai na roka zuwa Isra'ila a ranar Talata. Dubban 'yan Lebanon ne dai suka tsere daga muhallinsu tare kuma da neman mafaka da ta a makarantu da kuma sansanoni na da gwamnati ta samar. Ha kuma ofishin kare haƙƙin bil'adama na Majalisar Ɗinkin Duniya ya nuna damuwarsa ne kan adadin mutane da aka kashe, inda ya ce dai akwai alama na yin watsi da dokokin aikin agaji na duniya. A ɓangare guda, Isra'ila dai ta nanata cewa dole ne yasa take kai har-hare a yankuna da take da ɗimbin fararar hula kamar Beirut, saboda Hezbollah dai tana amfani da mutane a matsayin garkuwa. Yanzu kuma bari mu je ga fagen wasanni.
A fagen wasannin kuwa, Arsenal dai tana shirin gabatar da ta yi ne kan ɗan wasan Serbia Dusan Vlahovic mai kimanin shekaru 24 daga Juventus a kaka ta gaba. Real Madrid dai tana son gwada sa'arta ne kan William Saliba, amma dai Arsenal dai ba ta da niyyar sayan dan wasan nata na Faransa mai kimanin shekaru 23 da haihuwa. Manchester United dai tana bibiyar mai horarwata ne wato Eddie Howe na Newcastle yayin da take nazari kan makomarsa nan gaba. Brentford kuwa da kuma Fulham suna ƙoƙari ne na ganin sun saye dan wasan Newcastle Callum Wilson a watan Janairu mai zuwa. Sa'annan sakamakon rauni da Rodri, Manchester City dai tana ƙoƙari ne na sayan sabon dan wasan tsakiya da zai maye gurbin da kuma tuni dai ta sa wasu mutane guda huɗu da ke nazari a kansu. Akwai kuma wasu na Real Sociedad wanda ke shekaru 25 da ɗan ƙasar Sifaniya Mutin Mulva, wanda yana ɗaya daga cikin waɗanda take zawarci a yanzu domin ganin ta ɗauke shi a gasar da za a yi. To yanzu kuma bari mu je ga ɓangaren hasashen yanayi na ciki da wajen Najeriya a gobe Alhamis idan Allah ya kai mu. To duka-duka iya labaran namu kenan, amma kamin sallama bari in kawo muku wasu daga cikin muhimman kanun labaru da rahotannin da kuka ji. Inda a labaran namu wanda muka karanta muku kuwa kun ji cewa wato babban bankin Najeriya ya ce an yi ƙari ne akan kuɗaɗen ruwa, wanda hakan dai ya taimaka domin ganin cewa an rage yawan tashin farashin kayayyaki a Najeriya. Sannan kuwa mai shari'a na tarkewa jagoran 'yan tawaye na yankin Biafra ta nuna cewa ta janye daga karan ne sakamakon wato rashin gamsuwa da yadda ake nuna mata akan yadda take tafiyar da sha'anin harkan shari'an. Sannan a ɓangaren labaran ƙasashen waje kuwa za ku cewa shugabannin ƙasashen duniya sun nuna matuƙar kiraye-kirayensu ne domin ganin an kawo ƙarshen rikici wanda ke gudana musamman a yankin Gabas ta Tsakiya na ƙasar wato Isra'ila da kuma Lebanon, wanda yake ci gaba da ta'azzara a halin yanzu. Sannan a ɓangaren wasanni kuma kun ji cewa Arsenal tana shiri ne na gabatar da tayi kan ɗan wasan Serbia Dusan Vlahovic daga Juventus a kaka mai zuwa. To duka duka iya labaran namu kenan, a nan kuma nake cewa mu jama da yawa.